Ko kun san cewa kuɗi, waɗannan kuɗaɗen da kuke gani, suna ɗauke da ƙazanta da datti da thousands of ƙananan ƙwayoyin halittu waɗanda ido baya iya gani? Just think about it. Baka san da ina kuɗin ya fito ba, baka san da wa da wa ya taɓa ba. In fact, wasu in za su ƙirga kuɗi sun sa yawu a hannunsu, sun daddangwala sa'annan su ƙirga kuɗi. And after all this yama-yama things da kuɗi suka kwaso, sai ka zo ka taɓa kuɗi, ko dai ka ci abinci ba tare da ka wanke hannunka ba, ko kuma ka je ka yi tsarki ba tare da ka wanke hannunka ba. My sisters, my brothers, what are you doing? Mun riga dai mun san ba a wanke kuɗi. So duk wanda ya taɓa zai passing kuɗi ne to the next person. Next person ya ba next person. Haka za a yi ta yi, za a yi ta yi har su zagaya su je wurin wannan, su je nan, su je nan, har kai su samu su zo hannunka. So idan suka dawo hannunka, in kai ka zo ka taɓa, abin da za ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma lafiyar ka taimaka ma rayuwanka shine kawai ka sa a ranka cewa duk lokacin da ka taɓa kuɗi, kafin ka yi wani abu za ka wanke hannunka. Musamman cin abinci, musamman tsarki, saboda za ka kwaso microbes ka sa a cikinka, ko kuma kwashi microbes ka sa a jikinka. Musamman mata da jikinsu yake a buɗe, sai ku zo kullum ku yi ta complain, kaza ya kama ni, kaza ya kama ni, ina samun discharge, ina samun ƙaiƙayi, ina me, ina me. Nan ko wurin taɓe-taɓe ne. Wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci, a dinga wanke hannu akai-akai. Allah ya sa mu dace.